Farra, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗan ture shi Zain ɗin ya ce, "Lafiya, Dad?" Hannun shi da ya kama gamgam ya kalli head na bodyguard nashi ya ce, "Double the security na gidan nan. Call IG na police ka ce mai I need police around my entire house, front and back." Da sauri Zain ɗin da ke kallon baban nashi ya ce, "What's happening, Dad?" A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hannun shi da ya ja ya ce, "Let's go." Suka yi ɗakin mami, suna shiga ganin Laila tsakanin ɗaki tana wani share hawaye, har a lokacin ya sa ran shi ya mugun ɓaci. Da ya kalli Laila da ke kallon Zain ya ce, "Ga Zain ɗina, he is safe. Tell me everything." Gyaɗa mai kai ta yi, Dad na zama yana jan Zain da ke tsaye. Hakan ya sa shi ma ya zauna kusa da shi yana ma Laila wani kalan mugun kallo. A natse ta ce, "Dad, da ina UK mom was seriously disturbing me akan na ƙare project ɗina and take the next available jirgi na dawo Naija don plan nasu has failed. Ni ce her best option now. Na ce wani plan? Ta ce idan na zo za ta faɗa min, shine na zo Najeriya." Ta ɗan yi shiru, Dad da kafar shi ke wani shaking jin ana magana kan Hajiya Mariya ya ce, "Sai me ya faru?" A hankali ta ce, "Da na dawo take sanar da ni sun sa an yi kidnapping Zain. Suna so a kashe Zain, but Zain was able to escape. Gashi yanzu kayi doubling security da guard nashi, babu ta yadda ma za su cimma burinsu. She wants me to get close to Zain. Then no one will suspect me. Idan Zain ya saki jiki da ni, za ta bani poison na bashi ya sha ya mutu." Hawaye suka gangaro daga idanuwanta, a hankali ta ce, "Dad, I will not lie. I wanted to do it 'cause ba wai na san Zain sosai ba ne. Dan ma baya zama a gidan nan. A ƙasan waje yake. I become close to Zain and just fell in love with him. And na kasa komi. In fact, saboda ban iya na cika musu burinsu ba ne yasa ta min wannan dukan, she calling wa wasu a gabana a kashe Zain yau yau ɗin nan, yanzu yanzu nan." Wani kalan ijiyan zuciya Dad ɗin ke saukewa yana kallon Laila, kana ganin shi ƙasar ran shi a bala'in ɓace yake. A natse Dad ya ce, "Kina ta cewa su da Hajiya Mariya, da waye ke son kashe min yaro?" Kallon Dad ta yi a hankali ta ce, "Da Mommy da Hajiya Fatima da kuma uncle." Wani kalan miƙewa tsaye zumbur Dad ɗin ya yana kallon ta yana zaro idanuwa ya ce, "Laila." Sai da gidan ya amsa saboda yadda Dad ɗin ya ihu. Cikin tsananin fushi ya ce, "Da farko na fara yadda da abubuwan da kike faɗi, but da kika kira sunan ƙanin uwa ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya, jini na yasa na san ƙarya kike. Duk plan na Hajiya Mariya ne ki zo ki faɗa min haka, ki haɗa ni da ƴan uwana." Cike da tuhuma mami ta ce, "Are you lying to us, Laila? Kina ƙoƙarin raba ƴan uwa ne, menene amfanin irin wannan shirin sharrin?" Fashewa da kuka sosai Laila ta ce, "Wallahi wallahi na rantse da Allah idan ƙarya na muku Allah ya sa na faɗi na mutu anan, wallahi ba ƙarya na yi ba. Uncle na tare da su Mommy, tare suke planning komi tun daga farko. Akwai gidan da suke haɗuwa ma. Shi baya son a kashe Zain, ko da aka yi kidnapping Zain, uncle ne ya ma sa aka yi delaying komi. Da tuni su Mommy masu sa an kashe shi, dan shi uncle gabaki ɗaya dukiyarsa dukiyan yake so. Komi da komi. Ya ji baƙin cikin yadda ma ka bar ma Zain ɗin komi. Uncle dukiyanka da companies ɗinka kawai yake so ya mallaka, ya tattara ya bar ƙasan da family ɗin shi. Shi yasa shi da Mommy suka yi teaming up." Baya Dad ɗin yayi zai faɗi, da sauri Zain ɗin ya tare shi a hankali ya ce, "Calm down, Dad." Kan shi Dad ya nuna ya ce, "Zain, ni ƙanina zai jona zai haɗa baki da maƙiyana a ɗauke min yaro na da ya san na fi kowa so a duniya. Yaro na ya wahala, yaro na ya karye, wacce ta cece ka sai da aka harbe ta. Zain, da gaske uncle ɗinka is among them ko ƙarya yarinyar nan ke min?" Lumshe idanuwa Zain ya buɗe, ya sha ganin uncle tare da su Hajiya Mariya, but ko a jikin shi. Shi yasa he believe all abin da Laila ta faɗi. Mami karan kanta jikinta yayi wani kalan sanyi. Zaunar da Dad kan kujera Zain ɗin yayi. Mami ta kawo ruwa mai sanyi a cup ta bashi ya sha ta ce, "Calm down, Alhaji." Ajiyan zuciya Dad ya sauke, yayi shiru na kusan mintuna 20, sannan ya kalli mami ya ce, "Lokacin da ta fara gaya min maganan, I wanted na sa a kama Hajiya a ɗaure for attempt murder na ɗana da kuma ma kidnapping, but yanzu da ta faɗi har da ɗan uwana, I cannot do anything.
I cannot do anything. Ya sake yin shiru, sannan ya kalli Zain ya ce, "Kawo min journal ɗina da pen." Tashi Zain ɗin yayi sama a gaban bene, ya ga Farra tsaye, idanuwanta sun yi ja. Shafa ma haka. Wuce su yayi zuwa ɗakin Dad, ya ɗauko journal ya dawo ƙasa. Ya ba ma Dad a take, ya rubuta ma kowacensu saki bibbiyu. Dama duk ya taɓa musu saki ɗaya saboda Zain ɗin, yanzu kuma ya ba su biyun ɗaya. In an haɗa da ɗayan da ya musu a farko, shikenan. Sannan ya yi waya ya sa aka tura mai manya-manyan trailer da ma'aikata, yana son duka kayayyakinsu a fitar mai da su daga gida, har da ma plate na ɗakinsu. Baya son komai a bari, komai a kwashe, baya son komai a aje masa. A hankali ya sake sauke jiyan zuciya, ya kalli Mami ya ce, "Za ki iya riƙe Laila tun da na bata da iyaye?" Shiru Mami ta yi, ba ta ce komai ba. Hakan yasa da sauri Laila ta haɗe hannayenta biyu tana kallon Zain da Dad, ta ce, "Dad, the greatest gift da zaka bani a duniyan nan shine auren ɗanka. Dad, ina son Zain kamar zuciyata za ta buga. Wallahi idan ban auri Zain ba zan iya mutuwa. Don Allah Dad, ka rufa min asiri." Ta wutsiyar idanuwa Zain ya kalli Fara da ke tsaye sama gaban beni tana kallon Laila, idanuwanta sun yi jaga, wani kalan wutan kishi da ya hango cikinsu. Dan murmushi yayi a zuciyar shi. Baki Dad ɗin ya buɗe zai yi magana, Zain ya ce, "I will marry you, Laila." Wani mugun bugawa gaban Farra sai da mata wani baya za ta faɗi, da bala'in sauri Shafa ta tare ta. Zain ya kalli Dad. Zain ya kalla Dad har Mami da ke kallon shi baki sake ce, "Dad, arrange the marriage, ina son mu yi aure nan da 7 days." Ganin yadda Dad da Mami ke kallon shi baki sake ce, "Chill, after all she just saved yaronku from those evil people. She betray her mommy for me. Ko dan ma hakan ta cancanci na aure ta, don haka I will marry her." Ya tashi daga kan kujera zuwa inda Laila take zaune a ƙasa, a hankali ya ɗaura both hands nashi kan kafaɗar ta, ya ɗago ta ta miƙe tsaye, ce, "Daga yanzu you will be staying here har zuwa ranar auren mu a kai ki gidana, okay?" Wani kalan gyaɗa mai kai kawai Laila ta tana kuka sosai. Hannun shi ya ɗaura a kan lips nashi ya ce ta yi shiru. Da wani kalan rinannun idanuwa Fara ta kalle shi daga sama, tana tuna yadda yake ce mata shi har ma yake ce mata ta yi shiru. Har ma ya ɗaura hannuwan shi akan lips nata. A hankali ya ce, "Let's go, let me take you to your room." A hankali yana riƙe da kafaɗar ta yi styles da ita suna hawa a hankali su ma suka ko kallon inda Farra take bai yi ba, ya wuce da ita ɗakin da yake gaban na Farra, wanda daga ɗakin Farra sai ɗakin. Ya buɗe a hankali ya shiga da ita har zuwa gaban gado. Dan kallon ƙofan yayi ka haka nan yana jin a jikin shi Farra za ta zo, in har ma ta zo tana son shi, in har ma bata zo ba da gaske ba ta son shi. Wani kalan fisge kanta Farra ta yi daga hannun Shafa, idanuwanta har duhu duhu suke mata kamar ba ta cikin hayyacinta. Ta shiga tafiya tana tangal tangal. Shafa na kallonta ba tare da ta bi ta ba. Gaban ɗakin da Zain ɗin ya shiga da Laila ta tsaya tana kallon ɗakin, ita kaɗai ta san me take ji a zuciyanta. Ba za ta ma iya misalta ba, ji take kamar ma ta mutu. A hankali ta ɗaura hannuwanta kan handle na ƙofa. Ji a jikin shi Zain ɗin yayi Farra na nan a gaban ɗakin, hakan yasa ya kalli Laila da ke kuka sosai har a lokacin, don ta kasa yadda Zain ya ce zai aure ta. Ya kai hannuwan shi ma har kan fuskanta ya ce ta daina kuka, "It's okay. I am your now. I am your now." Wani kalan faɗawa ta yi a jikin shi ta kankame shi sosai, daidai Farra na buɗe kofan. Ganin Laila a jikin Zain ta kankame shi gam tana kuka yana shafa bayan ta yasa ta ji wani jiri zai kwashe ta. Da sauri ta dafa bango tana wani kalan nishi, tana jin kamar ma an ɗaura mata block akan zuciyarta. Ɗago kan shi Zain ɗin yayi ya zuba mata wasu mugayen idanuwa, babu alaman wasa kan idanuwan shi, kamar ma bai san ta ba, ya ce, "Lafiya? What are you looking for here?" Da sauri Laila da ta ji Zain yayi magana ta juyo da kanta tana jikin shi. Still dai ta kalli kofan, ganin Farra tsaye tana kallon su ta dafe bango, idanuwanta sun yi jajir. Yasa ta yi wani kalan murmushi ta ƙara kankame Zain tana sauke jiyan zuciya tana kallon Farra da ke kallon su. Da yatsa Zain ya nuna mata ƙofa ya ce, "Get out and shoot the door." Tsabagen abin da take ji ta ma kasa motsi da kafa. Jin an kama hannuwanta yasa ta juya da rainannun idanuwan da Shafa ta ce a hankali ta kama ta tare da janta ba tare da ta ce mata komai ba, ta ce, "Mu tafi mu ce ɗakin su." Ta shiga da ita ta maida ta kan ɗakin ta. Jira Farra take ta wani duke a wajen tare da fashewa da kuka. Mai da kofan a hankali Shafa ta yi ta rufe, sannan ta juyo ta kalle ta ta ce, "Yanzu kukan menene kike, kurma? Ai to kin ce ba kya son shi, guduwa ma zaki, to me yasa ma yanzu dan ya ce ma zai aure Laila kike kuka haka?"
Ɗago jajayen idanuwanta Farra ta yi za ta yi magana, kawai ta tashi ta faɗa kan gado ta kasa ma daina kuka. Shafa shiru ta yi don ta san ko za ta lallashe ta ba za ta lallasu ba. Ko babu komai ma yanzu ta gane ai tana son mijinta, maganinta ai. Duk da ita ma ba wai so take Zain ɗin ya auri Laila ba, but idan ma hakan zai sa Farra ta gane tana mutuwar san shi, so be it. Kafin ka ce mai gidansu ya kace mai da ma'aikatan abinki ma da masu kuɗi ana kwashewa komi nasu na Sulhajiya ana zubawa a trailer, hatta cokula nasu da dad bai bari an bar komai ba. Before ƙarfe 7 yamma an gama kwashe komi tas, trailer kowanne ya tafi gidan iyayenta da kaya. Misalin ƙarfe 8 Hajiya Fatima ta fara karasowa gaban babban gate na asalin unguwar nasu, aka tsayar da ita. Inspector ya karaso gaban motar nata tare da knocking, hakan yasa ta saukar da glass na motan tana mamakin yadda sojoji da 'yan sanda suka cike unguwar. Takardar sakinta da dad ɗin ya rubuta mata ya ce, "Hajiya, my name is Inspector Sani, in charge na this case. Wannan shine takardarki daga wajen Alhaji. Sannan daga yau ba kwa da wata alaka da gidan nan. You are expected to stay 1,000 feet away from this estate. Ko yaya za ki zo kusa da shi, we have the right to arrest you." Duk maganan nan yana yi ne tana ƙoƙarin buɗe takardan, ganin sake biyu, dama can ya taɓa mata ɗaya, yasa ta buga wani uban ihu. Ta ce, "What is this? Sake biyu, me ya faru? Me na ma Alhaji da zai sake ni har sake biyu?" Kai tsaye inspector ya ce, "You can call him and ask, sannan you have 2 minutes to leave this gate ko mu yi arresting nakin. Kayanki kaf an tafi da su gidan iyayenki." Daidai lokacin motan Hajiya Mariya shi ma ya iso gaban gate ɗin, ƙarasawa ya yi ita ma ya bata nata. Ya faɗi mata exactly abin da ya faɗi ma Hajiya Fatima. Wani kalan bari jikinta ya fara yi. The only thing she could think of is Laila ta je ta tona mata asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga faɗi gabanta na faɗuwa da sauri ta ce, "Inspector, ɗiya ta fa ta cikin gidan?" Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Alhaji ya riƙe ta, ki bar gate ɗin nan cikin 2 minutes ko mu yi arresting naki." Inna lillahi, ita ne Laila za ta yaudara ta ma butulci bayan duka abubuwan da ta mata a duniya? Eh, lallai ɗan adam butulu. "Madam, you have less than a minute, ki bar wajen nan." Maganan da police ɗin ya mata ya dawo da ita hayyacinta, da sauri ta ja motar ta, Hajiya Fatima ma ta bi ta a baya. Can gidan da suke da shi na meeting suka yi, suna parking suka shishiga gidan. Hajiya Mariya na kiran uncle, ringing ɗaya ya ɗauka, kafin ma yayi magana ma ta ce, "Ka same mu a gidan meeting. Laila ta tona mana asiri duka. Alhaji ya sake mu, ya kira ka?" Uncle da bai gane kan zancen ba ya ce, "Slow down, me kike cewa ne? I don't understand you." Cike da ihu Hajiya Mariya ta ce, "Na ce Laila ta faɗa ma yayanka komi, ta tona mana asiri. Alhaji bai kira ka ba?" Uncle daga ban shi ya shiga faɗuwa sosai ya ce, "What?" Katse wayan yayi da sauri, ya ma rasa ma me zai yi, da sauri ya fita ya shiga motan shi. Ya ja mota sai zuwa gidan yayan nashi, daga gate shi ma aka tsare shi. Inspector ya ce, "Har ƙawayenka sun sanar da kai komi kenan. Wannan da har ma ka zo ko?" Wani kalan kunya uncle ya ji ya lulluɓe shi. Inspector is just like a family friend yanzu to them. Ganin ya kasa magana sai gumi da yake ya sa ya girgiza kai ya ce, "Ka tafi, all I know is Alhaji bai riga da ya yanke any hukunci a kanka ba, amma dai he is not ready to see you today." Bakin uncle har wani rawa yake ya ce, "Please ka bar ni na shiga gida na yi magana da yaya." Girgiza mai kai ya ce, "Ba hurumi na ba ne wannan, ka wuce ka tafi." Uncle ya kai kusan mintuna 2 a wajen kafin na a hankali ya ja motan shi, bai san me yasa ba. Ya daɗe yana kwaɗayin kuɗi da mallakan dukiyoyin yayan shi, but yau da yayan nashi ya san komi, ji yayi ya tsani kanshi for the first time. Ringing da wayan shi ya shiga ya sa ya kai wayan kunnen shi da sauri ya ce, "In your life kada ku ƙara mafarkin za ku kira ni. Duk ku kuka ziga ni ina zaman zamana na betraying ɗan uwana da ya min komi na duniya a rayuwa." Da sauri Hajiya Mariya ta ce, "Uncle, mu za ka juya ma baya da abu ya ɓaci?" A kufule ya ce, "Last warning." Ya katse wayan tare da jefa wayan kan kujera. Yana goge hawayen da ya zubo masa a idanuwa, yana da na sani a rayuwarsa, in taya rayuwar ɗinsa yana da na saninta. Sai da ma ya ji shigan su ɗaki tare da mai da ƙofa da sauri suka rufe, sannan ya saki Laila da sauri yana miƙe tsaye ba tare ma da ya ma ƙara kallon ba.
Ya wuce ya fita daga ɗakin, ta bi shi da wani kallo. Ɗakin Fara ya bi da kallo, sannan ya wuce ya sauka ƙasa. Mami ya gani tare da mahaifin shi da jikin shi wani mugun sanyi, ƙarasawa gaban shi Zain ɗin ya ɗaga shi ya ce, "Papa, I don't want you, so do you know? Just forget everything. Haka rayuwa yayi. Haka rayuwa yake. Kowa tries to take advantage na mutum no matter how good you are to them. Shi yasa ma ka ga rana ɗaya Allah ya nuna maka gaskiya. Idan aka yi coming down, talk to uncle." Da sauri dad ɗin ya kalli Zain. Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi, sannan ya kalli mami ya ce, "Right, mami?" Gyaɗa mai kai mami ita ma ta yi, ta ce, "Yes." A hankali Zain ya ce, "Beside, na san su matanka ne suka yi brainwashing uncle. They are so evil that. So cheer up, let's just move on that, okay?" Gyaɗa mai kai dad ɗin ya ja shi suka fice zuwa nashi kanshi. Zain na ta taya shi hira, shi fa dad idan yaron shi ya ce is okay, to shi ma is okay. Idan kuma yaron shi ya ce kaza za a yi, to kaza ɗin za a yi. A taƙaice, sai gab da magariba Fara ta farka daga baccin da ya kwashe ta, ta kalli Shafa da ke kan dadduma, a hankali ta sauka ƙasa kusa da Shafa. Murya can ƙasa ta ce, "Shafa." A hankali Shafa da ke kallonta ta ce, "Na'am Farra." Murya can ƙasa ta ce, "Da gaske ya Zain aure zai ƙara?" Gyaɗa mata kai Shafa ta yi ta ce, "To kin kishi sai dukan shi kike kamar ma wata uwar shi. Kwata kwata Farra yanzu ba kya da kunya, kin dawo fitsararriya wanda ni ba a haka na san ki ba, na san ki kina da kunya. Kin dawo ɗiya mara ƙawaici da danne zuciyanki, ki dubi dan Allah tsabaragen idanuwan ƙaton namiji ki waska mai mari har kina fasa mai kai. Ai wallahi Allah ya ƙara, gwara ma ya auri wacce ma take son shi, ta zo tana kuka wiwi a taimaka a aura mata shi, kin ga ko babu komai ma ita za ta daraja abunta tunda dai tana so, ke kuma ba kya so." Wani kaya Farra ta yi, wani ƙara Farra ta yi, ta ji ya, wani ƙaya ne Farra ta ji ya tsaya mata a wuya. Wasu new hawaye ne suka fara zubo mata, da sauri ta miƙe ta wuce bayi tana goge fuskan nata. Ko dai ma san shi take yanzu ne? In ba haka ba me yasa ma har wani zazzaɓi zazzaɓi take ji yana neman kama ta saboda zai aure Laila? What's happening to her? Alwala ta yi ta fito ta hau kan dadduma ta yi sallah, shigowa Shafa ta yi ta ce, "Mami ta ce ki sauko a yi dinner." A hankali ta tashi ta bi bayanta Shafa suka sauka. Tun kafin ma ta karasa saukowa daga kan stairs ta ga Zain zaune a dining ɗin kusa da Laila yana zuba mata abinci a plate. Zain da ko kan shi ma baya zuba ma abinci, yau shine ma yake zuba ma Laila abinci. Wani abu ne ya tokare mata wuya, hakan yasa ta turje ta tsaya daidai mami ta fito daga kicin ɗin riƙe da flask. Kallo ɗaya ta ma Farra da ke kallon Zain da Laila suna ma juna murmushi, sannan ta sauke ijiyan zuciya ta kai kulan ta ijiye ba tare ma da ta kalle ta ba ta ce, "Zo ki ci abinci daughter na." Da sauri ta share fuskanta jin mami ta kira ta, ta ƙarasa dining ɗin ta zauna a hankali kusa da mami tana kallon Zain da kaman ma bai ma san ma akwai wata halitta mai suna Farra zaune a falon ba. Mami da ta lura da Zain da Laila kawai da yake kallo, shi yasa ma ta bata tausayi, wato Zain koma sai da ya koya ma Farra son shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shine kuma ma yanzu wai Laila zai aura saboda kawai akwai ɗan tension a gidan. Yau ne ma shi yasa ma bata yi magana ba. But wallahi Zain bai isa ya wulaƙanta Farra a gaban idanuwanta ba. Haka wallahi yayi kaɗan. Plate na abincinta ta tura mata gaba ta ce, "Eat." Gyaɗa mata kai ta yi a hankali sannan ta fara ci, ko kaɗan ma ta kasa cin abinci ma sai wasa da shi da take. Wani kalan murmushi Zain da Laila suka yi a tare, ko me ya gaya mata oho, duk Farra na kallon su ta kasa daina kallon su, barin ma Zain ba da taɓa kwaɗayin Zain ya kalle ta ko da sau ɗaya ba ne sai yau, amma ko kallon inda take ma bai ba. Daga mami har Shafa ba ƙaramin tausayin Farra ta ba, ba ƙaramin tausayin Farra suka yi ba. Farra ta ba su tausayi, ta ma kasa cin abinci at all. Tashi mami ta yi ta ce, Tashi ta yi mami ta ce, "Ina zaki?" A hankali bakinta na rawa sosai ta ce, "Fitsari." Gyaɗa mata kai mamin ta yi ta ce, "Wuce ki je." Ta kalli Shafa, hakan ya sa Kuntau Junction, Ɗorayi Babba, kudu da junction na haurawa makarantar Kuntau. Sai ku kalli gabar kaɗan za ku kalli mu da masoyanmu Communication and Downloading Center.
Shaguna ne guda biyu, ɗaya aka rubuta wannan suna. Har da ma turaren wuta saboda sanyin damuna. Eh, irin na Sudan, irin na Maiduguri, irin na ya ma sunan garin? Gefen Najeriya ɗin nan, na manta, haka aka ce in ce. Yauwa, littafin anan ya dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 45, kada ku manta ba. Sunan littafin kenan Farra, wanda yanzu aka fara drama. Ba ina nufin yanzu aka fara labarin ba, yanzu aka fara diraman.